سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, iyaye, malamai, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na 13 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1446, wanda ya dace da 3 ga watan March, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, shekara 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake haɗa mu a wannan masallaci na Juma'a, Jami'u Imam Malik, wanda yake cikin wannan anguwa na Kwaccan a garin Mubi a jihar Adamawa a ƙasar mu Najeriya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya za ta buƙata. A ɗazun nan nake shigowa ake sanar da ni cewa jiya da ba mu ga aramman mu ba, Malam Zahid, to Allah ya jarabe shi da rashin lafiya ne. Muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa kafara ne a gare shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kankare masa zunubansa, ya girmama masa ladansa. Rashin zuwa da bai yi ba kuma muna addu'a Allah ya haɗa mu da shi a cikin ladar ayyukan alkhairai da muka saba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu wanye da duniya lafiya. Iyayenmu suka riga mu gidan gaskiya, Allah ji kansu da rahama. Malumanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ji kansu da rahama. Allah muna roƙonka a ƙasar mu Najeriya ka ba mu shugabanni na ƙwarai. Allah ka ba mu shugabanni masu tausayin talakawa. Allah muna roƙonka abin da muke karantawa ya zame hujja a gare mu ba hujja a kayan mu ba. Muna cikin tafsirin Suratu Maryam. A jiya mun tsaya akan aya ta 70, yau za mu tashi akan aya ta 71 insha Allah ta'ala. Kafin nan haka akwai wasu 'yan tambayoyi da suke hannun magatakarda, insha Allah ta'ala zai karanta mana. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai tambaya na farko ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Yana tambaya kan sujudu tilawa, ya ce a wani yanayi ne ko lokaci ake yin wannan sujjada?
Na'am, sujudu tilawa su ne sujjada da ake yi a lokacin da aka iso wasu gaɓoɓi a cikin Alkur'ani mai girma. To wannan sujjada ana yin sa ne a lokacin da mutum yake karatun Alkur'ani mai girma ko yake sauraron wanda yake karatun Alkur'ani mai girma, sai ya iso aya da ake yin sujjada.
To sai ya yi sujjada, ya fuskanci alkibla ya yi sujjada. Malamai sun tattauna dangane da shin dole ne sai yana da alwala ko bayi da alwala. Magana mafi inganci, lokaci da mutum zai yi karatu an fi son shi ya kasance yana tare da alwala. To saboda haka ya zamanto yana da alwala, ya fuskanci alkibla. Idan ya fuskanci alkibla zai yi sujjadar direct. Idan ya yi kabbara a lokacin tafiya sujjada din, fa biha wa ni'ima. Idan bai yi kabbara ba ma, malamai suka ce sujjadar ita ce dai abin da Ubangiji ta'ala yake da buƙata a wajensa. To idan ya yi wannan sujjada din, akwai askar da zai yi, akwai wasu zikirai da zai yi ko babu? Malamai suka ce lallai ana buƙata ya sarkake Allah Tabaraka wa ta'ala, ya yi wa Allah tahmidi, ya yi kabbara, sannan kuma ya yi hailala idan bai iya addu'a da ake yi ba a ciki, kamar sajada laka wajhi lillazi shaqqa sam'ahu wa basarahu, zuwa har ƙarshe wannan addu'a ɗin. Idan bai iya wannan ba, to sai ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Idan mutum ya iya wannan sai ya yi, in bai iya wancan ba. Amma idan ya iya wancan, to wancan shine asalin abin da ake karantawa idan aka yi sujjada na tilawa. Sanar gurare da suka zo a cikin Alkur'ani mai girma, guraren sujudu tilawa gurare ne da suka mamaitu gurare 15 a cikin surori 14 a cikin Alkur'ani mai girma. Ma'ana a cikin sura guda ɗaya guraren sujjada ya mamaitu sau biyu, shine Suratul Hajj. So akwai sabanin malamai wajen kisarul mufassal, kamar waɗannan gajerun surori na kasa ana musu sujudun tilawa ko ba a yin sujjada. Malamanmu na Malikiya suna ganin cewa daga Suratul Najmi zuwa kasa ba a yi mai sujjada. To amma abin da ya tabbata shine an samu a Suratul Shaqqat da sauran surori da Suratul Alaq, an samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sujjada kuma sahabbansa sun yi sujjada. Umar radiyallahu ta'ala anhu shi ma ya karanta aya ta sujjada a ranar Juma'a a kan mimbari, mutane suka yi sujjada, shi ma ya yi sujjada a wannan rana. Saboda haka babu laifi za a yi wannan sujjada gaba ɗaya idan mutum ya samu dama. Wallahu ta'ala a'lam bisawab. Amma a cewa sujudu tilawa wajibi ne ko ba wajibi ba, magana mafi inganci ba wajibi ba ne, mustahabbi ne, abu ne wanda yake mustahabbi, ana so dukkan wanda ya karanta aya ta sujjada ya yi sujjada. Wallahu ta'ala a'lam bisawab.
Na mai tambaya na biyu ya ce yana tambaya akan shigar lokacin sallah. Shigar lokacin sallah ya shafi lokacin da za a yi ikama ko kuma daga lokacin da za a kira sallah?
Kiran sallah shine yake nuna shigar lokacin sallah, ba ikama ba. Ikama yana nuna lokacin da za a yi sallar ne, ba wai lokacin da sallar lokaci ya shiga ba. Ana iya a kira sallah daga farkon lokaci, a jinkirta ikama sai har rana ya yi sanyi misali, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi da yake cikin Bukhari, hadisi da yake Muwaɗɗa Malik, Annabi ya ce izashtadda al-harru fa abridu anis sala. Idan rana yayi tsanani to ku sanyaya sallah, fa inna shiddatal harri min fayhi jahannama, saboda tsananin zafin rana daga tiririn wutar jahannama yake. Saboda haka a idan misali lokacin da za a yi sallah ɗin rana ya yi zafi sosai, ana iya a kira sallah saboda mutane su gane cewa lokacin sallah ya shiga, sannan kuma ikama daga baya a zo a yi wannan ikama ɗin a lokaci da aka ji sanyi, wannan ya halatta a musulunci. Amma dai kiran sallah shi yake nuna shigar lokaci, ba ikama ba. Wallahu ta'ala a'lamu bisawab.
Na wannan yana tambaya dangane da mutumin da yake da niyyar zai yi jalsatul istiraha.
Shin a wani lokaci ne zai yi kabbara, lokacin da yake cikin sujjada ko sai ya zauna jalsatul istiraha in zai miƙe sai yi wannan kabbara?
To lokaci da zai yi zaman jalsatul istiraha zai yi sujjada, zai kabbara, ko lokaci da yake sujjada? A'a, duka biyu babu ko guda ɗaya. Abin da ya tabbata a cikin hadisin Malik bin al-Huwairis, a lokaci da mutum yake ɗagowa daga sujjada, kamar yadda al'adar sallar kowa take, lokaci da yake ɗagowa daga sujjada, a wannan lokacin ne yake wannan kabbara ɗin. Mutum zai ce Allahu Akbar a lokacin yana ƙoƙarin ɗagowa. To idan misali zai yi jalsatul istiraha ɗin, to zai zauna ba tare da kuma ya mamaita mata kabbara ba. To a wannan lokaci kabbaran nan da ya yi a sanda yake tasowa daga sujjada, bai kuma buƙatar idan zai mike daga jalsatul istiraha ya sake mamaita kabbara. Wancan kabbarar da ya yi lokaci da yake tasowa ya wadatar da shi, ba sai ya sake kara wani kabbara ba. Wannan shine abin da ya tabbata daga sifar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan yayi wannan to ya dace da sunna, amma idan yayi wancan sallarsa bata ɓace ba, sai dai bai dace da sunnar Manzon Allah ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu. Wallahu ta'ala a'lamu bis-sawab.
Wannan na ƙarshe yana roƙon malam ya ja hankalin mutane wajen gaggauta yin sallan tarawihi, ba a yin sa a nase.
Eh to ai wannan ina ji ko a karatunmu da muka yi na kwanan nan bai kai sati guda ba, ina ga mun yi magana akan sallah da ake masallaci da ake yin sallah da gaggawa, ake yin sallar fijot haka ko? Wannan kuskure ne, saba wa sunna ne, yi wa kai mugunta ne, domin inda ake kyautata sallah ka sani fa a gwajar ne ake tsammanin Allah ya karɓa. Inda ake kyautata sallah a gurin ake tsammani Allah zai karɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ku duba, yana daga cikin hadisansa na ƙarshe-ƙarshe da ya koyar da al'ummansa sallah, ya ce sallu kama ra'aitumuni usalli, ku yi sallah yadda kuka ganni ina yin sallah. Kenan in baka yi irin na manzon Allah ba, Allah ba lallai ne Allah ya karɓa ba. Kuma abu mafi tsoro, mafi tsoratarwa daga cikin hadisan manzon Allah, a lokaci da manzon Allah ya ga wani daga cikin sahabbansa da ake ce da shi Sulaikil Kitfir ko abin da ya kamata da haka, wadda hadisi musi'u salatahu, hadisin wannan mutum da ya zo ya ɓata sallarsa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya yi sallah da gaggawa ba yadda ya kamata ya yi sallah ba. Manzo Allah ya ce masa irji fa salli fa innaka lam tusalli, ka koma ka yi sallah domin kai ba ka yi sallah ba. Ba fa sallar ka bata karɓu ba, a'a sallar ma automatically baka yi ba, a fayil naka ba za a rubuta ka yi sallah ba. Ya koma ya yi sallah irin da ya sallah da ya saba yi, ya dawo annabi ya ce masa irji fa salli fa innaka lam tusalli, ka koma ka sake domin baka yi sallah ba. Ya sake dawowa annabi ya ce masa irji fa salli fa innaka lam tusalli. A karo na uku sai ce wallahi allazi ba'asaka bil haqqi nabiyya, na ransa da sarkin nan da ya aiko ka da annabtar gaskiya, ya aiko mana kai a matsayin annabi, la uhsinu ghaira haza, ban iya kyautata sallah ba sama da wannan da yi. Wadda inda za a ɗauko sallar sancan a kawo da namu, to nasa yanzu shine na inda kake gudu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, ku dubi wannan magana din and underline the words. Annabi ya ce law mitta ala haza mitta ala ghairi millati Muhammadin. Da.
ka mutu akan irin wannan sallah, to da ka mutu ba a addinin Annabi Muhammad ba. Jama'a, mun ji maganar nan? Law mitta ala haza mitta ala ghairi millati Muhammad. Da ka mutu akan irin wannan sallah, wallahi da ka mutu ba akan addinin da Annabi Muhammad ya zo da shi ba. Annabi ya fara nuna masa yadda zai yi sallah. Iza ataita ila salati fakabbir, summa qra ma tayassara ma'aka min alquran, summa qra hatta tatma'inna raki'an, summa irfa hatta tatma'inna qa'iman, summa sujud hatta ta'tadila sajidan, summa irfa hatta tatma'inna jalisan, summa fa'al zalika fi salatika kulliha. Annabi ya nuna masa yadda zai yi sallah. To ‘yan uwana masu girma, to kai ka yi ma tunani mana, don me Allah ya halicce ni? Don me Allah ya halicce ka? Allah ya fa ya halicce mu ne don mu bautata masa. A Suratu Zariyati aya ta 56, Ubangiji ya fito mana karara da manufar halittar mu. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. To kuma daga cikin bauta da za a yi maka hisabi da shi a lahira, in aka same ka kana da tauhidi, to farkon abin da za a maka hisabi shine sallah. Sallah kuwa idan ta yi kyau, ana tsammanin sauran ibadu sun yi kyau. Idan ta yi muni kuwa, ana tsammanin wasu waɗanda ba ita ba kuma su fi muni. Umar radiyallahu ta'ala anhu, a jiya ne ko shekaran jiya na karanta mana hadisin nan, yana cikin Muwaɗɗa na Malik. Umar yake da ya rubuta wa Abu Musa al-Ash'ari wasiƙa, sai ya ce ka kiyaye sallah, kar ka yadda ka wulakanta ta. Ya ce ka sani cewa wanda ya wulakanta sallah, fahiya lima siwaha adiya, abinda ba sallah ba to zai fi wulakanta su ba. Duk wanda kaga yake wulakanta sallah, to ibada da ba sallah ba sai ya fi wulakanta ta. To min babil aula, yan uwana, iyayena, mu gudu tare mu tsira tare. Allah Tabaraka wa ta'ala bai sanya watanni 12 nan gaba ɗaya watanni da muke yin sallah na tarawihi ba. Watan Ramadana ne aka sa mana domin mu ribaci sauran watannin nan 11. Wata ɗaya ne aka baka, aka ce idan ka kula da ibadan da yake cikin wannan watan, Ubangiji zai baka lada na waɗannan watanni 10 da suka wuce. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha aw azyad. Saboda haka sai kuma wata ɗayan ne da ya kamata a ce mun kyautata ta, to ita ce kuma wadda wai muke nemar mu yi algus a cikinta. Ya lal'ajab, wallahi mu abun tausayi ne. Inda ɗan adam watakila fa daga wannan Ramadan ba za ka sake ganin wata Ramadan ba. Daga wannan Ramadan watakila ba za ka sake ganin Ramadana ba. Daga wannan Ramadan watakila ba zan sake ganin Ramadana ba. Wa ya tabbatar mini cewa idan na wuce wannan Ramadana zan samu wasu Ramadana da zan gyara abinda na bata a baya? Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a gobe alkiyama idan aka fara wa mutum hisabi, sai aka samu a cikin sallansa na farilla akwai nakasa, za a ce unzuru li abdi hallahu min tadawwu. Ku duba bawa na, idan yana da nafilfili sai ku ɗauko ku gyara wannan farillan tasa da shi. To sai kuma aka zo aka duba, ka je layin yan oya-oya, Gilmo, masallacin Gilmo, wai wasu suka ce Pijot, eh, shaf shaf. Allah kara muku lafiya baba. Wai yan shaf shaf, wai ina shaf shaf kuwa? Allah ya ce wa abudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Fa bi hadha al-qadri kifaya.
Lallai ilalla ‘yan uwana musulmi, kar mu yi sakaci wannan shaidan zuciyar mu ta ribace mu. Domin da kana ce shaidan ne ya hana ni, to yau ina shaidan ne? Kaga babu shaidan din, tunda annabi ya ce an daure shi, an daure shi, muna da yakini a daure yake yanzu dam. In ka ga wani abu ya ce ka yi sabo, to ba kowa ba ne, zuciyarka ne. Inna nafsa la'ammaratun bisu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana inda muka yi ba daidai ba, inda kuma muke daidai muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da mu a kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon gyarawa.
Dangane da sujudu tilawa da kai bayani da su ya takaitu a wajen, idan ina sallan farilla zan yi idan ya kama ni, ko sai a nafi sallan nafila?
Sujudu tilawa idan kana karatu shine sharaɗinsa kawai. In kana karatu ko kaji ana karatu, to a wannan lokaci sai ka yi sujjada. Sai dai bambancin, idan misali ana sallah ta farilla, kamar misali sallah da ake bayyanawa, malamai suka ce idan liman yana bayyana karatu, idan ya iso ayan in ya sujjada sai ku yi, amma idan bai yi sujjada ba, ba za ku yi ba. Ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu waf'alul khaira la'allakum tuflihuna. Kaga akwai sujjada, to sai kawai kaga limamin ku bai yi sujjada ba, to kai a wannan lokacin ba za ka ce wallahi sai na yi sujjada ba. A'a, sai ka bi liman. Inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi. To a sallan azhar liman yana sallah sai sujjadan tilawa. To a nan wasu malamai har sun ba da fatawar cewa kare a bi shi, saboda ai baka san dan me yayi sujjadar ba. Kun gane magana? Amma dai magana mafi inganci, ai dama ka gama yarda da liman ne aka sa maka shi a matsayin shugaba, haka ne ko? To idan yayi sujjada sai ka yi sujjada. In baka gamsu ba, bayan sallah sai ka tambaye shi. Eh, inquiry ya halatta. Eh, ka liman, na mun ga kayi sujjada yau, sujjada biyar ake yi ne a kowane raka'a? Sai ce a'a, wancan sujjada da na yi na iso aya ne na tilawa yasa na faɗi na yi sujjada. To wannan malamai suka ce ya halatta, babu damuwa. Kuma yana daga cikin ma abin da malamai suke ba da fatawa, ko da Fatiha idan liman yana karatu, idan ba a ji karatun Fatihar ba, suka ce idan liman ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, kai ba shar'anta ma ka ce amin ba. Hatta Ibnu Taymiyya cikin al-ikhtiyarat dinsa ya faɗi wannan. Saboda haka, saboda suka ce baka san me ya roka ba, sai dai kai ka maimaita wannan Fatiha ɗin. Wallahu ta'ala a'lamu bis-sawab. Za mu tashi akan aya ta 71 insha Allah ta'ala. Muna kara jaddada addu'a ga aramanmu, Allah ta'ala ya bashi lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tashi kafaɗan sai sa kafara ne. Muna roƙon Allah ta'ala ya ninninka masa ladansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa in minkum illa wariduha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Jazakumullahu khaira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa in minkum, ai ma minkum shine ma'anar in ɗin nan. In ɗin nan ba tana nufin in ash-shartiyya ba ne, tana nufin ma annafiya ce. Wa in minkum, ma minkum ahad, babu wani daga cikinku, illa wariduha, face sai ya bi ta kan wutar jahannama, sai ya shiga wutar jahannama. Allah ta'ala ya sa ban da mu a cikinta. Allah ta'ala ya ce kana ala rabbika hatman, wannan ya kasance hatman, alkawari ne Ubangijinka yayi, maqdiyan, Kuma alkawarin na abin zartarwa ne. Alkawarin Allah maqdiyan abin zartarwa ne, babu makawa sai kowa ya bi ta wannan kan wutar jahannama. Thumma daga nan ne nunajjil lazina taqaw, za mu tseratar da waɗanda suka mutu suna da taqawa. Summa nunajjil lazina taqaw, za mu tseratar da waɗanda suke masu taqawa, ay allazina taqaw shirka, waɗanda suka kare kansu daga fadawa yi wa Allah tarayya, ba su yi wa Allah kafurci ba, ba su yi munafunci ba a rayuwarsu. Shine summa nunajjil lazina taqaw, za mu tseratar da waɗanda suka kiyaye dokokin Allah. Wa nadaru zalimina, za mu ƙyale azzalumai kafurai waɗanda suka yi wa Allah shirka da kafurci da munafunci, fiha a cikin wutar jahannama jisiya, suna duddurkushe akan gwiwoyinsu. Allah ya sare mu. Wannan aya tana daga cikin ayoyi mafi bayar da tsoro a cikin suratu Maryam. Tana daga cikin ayoyi, suna daga cikin ayoyi da suke ba da tsoro. Wannan aya aya ce da Ubangiji ta'ala ya yi alkawari da abin da yake cikinta. Menene alkawari da Allah ya yi? Shine wurudu fi nari jahannam, wato alwurud, gangarowa ko ka ce shiga ko ka ce wucewa a kan wutar jahannama. Wannan alkawari ne Allah ya yi, babu kowa a duniya matuƙar ka rayu to sai ka bi ta kan gafa sirati. Wannan aya malamai Allah ya ji kansu da rahama sun fassara cewa wa in minkum illa wariduha, kalmar wariduha suka ce dakhiluha, ai sai mutum ya shiga cikin wutar jahannama. Babu wanda zai rayu a duniya ya mutu face sai an shigar da shi wutar jahannama. Suka ce wannan shine ma'anar warada yaridu. Suka ce ma'anar warada ai dakala, yaridu ya dukulu, don haka wariduha ai dakhiluha. Wa in minkum, babu wani daga cikinku, illa wariduha ai illa dakhil, illa dakhala fiha, face sai ya shiga cikin wutar jahannama. Allah ya sare mu. To sai tambaya ya zo akan wannan fatawa da suka bayar. In dai muka ɗauki cewa dukhul shine wurud, to sai ma'anarsa ya zama babu wani daga cikin mummunai ko daga cikin wanda suke kafurai ko munafukai face idan ya mutu sai ya shiga wutar jahannama. To sai dai su mummunai, to su ne Allah Tabaraka wa ta'ala zai ɗauke zafin wutar jahannama yadda ya ɗauke wa Annabi Ibrahim zafinta a duniya. Ma'ana za su shiga wutar amma ba za su ji raɗaɗin zafi da kuna na wutar jahannama ba. Suka ce domin Annabi Ibrahim ai Allah ya shigar da shi wuta. Annabi Ibrahim alaihi salam da aka jefa shi a wuta, sai Allah ta'ala ya ce kul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahima. To sai ta zame mummunai sun shiga, amma fatakunu lahum bardan wa salama, sai ta kasance sanyi ne gare su, sanar kuma aminci ne a gare su, sanyi na aminci, ba sanyi mai cutaswa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurna fi musibatina wa akhlif lana khairan minha. Mafhum? To saboda haka wannan aya tana magana akan suka ce wurud ana nufin shine dukhul, shine shigar wuta. A malamai na biyu wadda shine aktharul mufassirina suka tafi a kayi, suka ce wa in minkum illa wariduha, babu wani daga cikinku illa wariduha face sai ya bi ta kan wutar jahannama.
Ma'ana wariduha ai illa, yani illa masha ala matani jahannama, sai ya wuce akan wato tudun wutar jahannama, ko kuma ka ce ala jisrin mamdudun ala nari jahannam, wato akan gada da aka shimfiɗa ta akan wutar jahannama, ita ce kafa sirati. Wa in minkum illa wariduha, babu wani daga cikinku sai ya bi ta kan kafa sirati. Sirati adaqqu min ash-sha'r, sirarantakan wannan gada ya fi gashi, gashi kuma na idonka. Wa ahaddu min as-sayf, kaifinsa ya fi kaifin takobi. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi alkawari babu, babu, babu kowa daga cikin mu musulmai face sai mun bi ta wannan gada ne. Allah ka seratar da mu, Allah ka sa muna kubtattun bayinka a ranar da za a bi ta kan wannan gada ne. Hadisai da suka yi nuni akan kafa sirati, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nuna mana cewa kowa zai wuce kan kafa sirati gwargwadon ayyukansa ne. Kowa zai wuce gwargwadon aikinsa kyakkyawa da yi a duniya. Wani zai wuce kan kafa sirati, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamamarril barq, yadda ka san walkiya yake walkawa, walkiya ya zo ya walka wal ɗaya haka a cikin kyattawar ido, to kamar haka wasu za su wuce akan kafa sirati saboda kyawawar ayyukansu da suka saya a kayi a duniya. Wasu Annabi ya ce kamamarri kai, kamar wucewar dawakai, yadda ka san doki ke gudu haka za su wuce. Wasu kamamarri tsayir, kamar yadda kaga tsuntsu yake wucewa haka zai wuce. Annabi ya ce wasu za su zo suna tafiya da kyar da kyar a kanta, wasu suna ja a kan cikinsu, wasu suna ja ala astahihim, a kan mazaunansu. A hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa mukardashun najin wa makdushun finnar. Akwai wanda idan ya zo yana wucewa akan kafa siraɗin, banda gada ce mai kaifi, gada ce siriruwa, to Annabi ya ce baina hafatai hakalale, a gefenta akwai kugiyoyi da Ubangiji ta'ala ya sa a gefen damanta da hagunta. Wa nabiyukum ka'im, annabinku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, a ranar da mutanensa za su hau kan kafa siraɗi, Annabi yana saye akan a ƙarshen wannan gada na siraɗi ɗin. Ya kulu rabbi sallim, rabbi sallim, rabbi sallim. Annabi yana ya Allah ka kubtar, ya Allah ka kubtar, ya Allah ka kubtar mini da al'ummata. Amma tare da haka Annabi ya ce fa makadushun finnarin wa mukardashun, fa makadushun najin wa mukardashun finnar. Annabi ya ce wani kugiyar sai ta harba, za ta kama wani ɓangare a jikinsa, ta ɓantare namansa, ta yi wuta da wannan nama ɗin. Wani kuwa za ta ɓaɓɓantare shi tare da ta gugusure gaɓoɓi a jikinsa, amma najin, haka zai tsira ya wuce da rabin jiki zuwa wutar, zuwa aljanna. Wa makdushu, akwai wanda kuma idan ta kama shi finnar za ta ɗauke shi cancat, sai wutan jahannama za ta jefa shi. Allah ka sare mu. To menene sababi da yasa wuta za ta ɓantare wani ɓangare na naman jikin ɗan adam ta tafi da shi wuta? Saboda hadisin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu lahmin nabata bil harami Fannaru aula biha. Duk naman da mutum, naman jikin mutum da ya suro da haramun, Annabi ya ce to wuta ya cancanci wannan nama. Ba za ka wuce da nama da ta tsiro daga jikinka ba wanda ka ci daga dukiyar haramun. Kaga mutum ya samo kuɗaɗe manya, ya je yana sayan kaji yana dannawa. Falyadhaku qalilan walyabku kaseera. Za su yi kuka kaɗan, za su yi dariya kaɗan a duniya, amma ranar kuka da yawan yana can. Allah ya sare mu. Saboda haka idan mutum ya ci ya yi teɓa da wuta da kuɗin haram, to wannan namar ba za ta shiga aljanna ba. Allah ba zai bar wannan namar ya shiga aljanna ba. Ubangiji ta'ala ya fahimtar da mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sayratar da mu akan kafa siradi. To kuma akan kafa siradi, hadisi na Bukhari ya tabbata cewa akan kafa siradi duhu da Ubangiji zai saukar akan wannan siradin, duhu ne wadda gatari baya iya saga tsakaninsa ya wuce. Yawma tara almu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim. Ranar da zaka ga mummanai su suna tafiya, haske na bin su, haske na haska musu gaban su. Zaka ji munafiki yana cewa unzuruna naqtabis min nurikum, ku jira mu don Allah mu dan dosani hasken ku, mu ma mu tafi a cikin hasken ku. Kelar ji'u wara'akum faltamisu nura. Sai su ce to ku koma duniya, ku je ku nemo haske daga duniya, mu ma muka samu. Wa duriba bainakum bisuri lahu babun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al-asa. Allah ka sare mu. To yana daga cikin abin da ya tabbata cewa lallai duhun nan akan kafa siraɗi za a yi. Hadisi ya tabbata wani ba Yahude, hadisi yana Muslim, yana cikin kuma Sahihul Bukhari da sauran kutubu sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ba Yahudin ya zo ya ce, ya Muhammad, inni sa'iluka, na zo in tambaye ka ya Muhammad. Annabi ya ce masa, hal yanfa'uk, in na baka ansa zai amfane ka? Ya ce kawai zan tambaye ka. Annabi ya ce salma badalaka, ka tambaya abin da ya bayyana gare ka. Sai ya ce masa, idan mutane suka mutu, ranar da Allah zai tashi wannan duniya din, Allah zai naɗe ƙasa kuma zai naɗe wannan sama. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat. Ranar da za a naɗe wannan ƙasan, ba a kan wannan ƙasan za a yi mana hisabi ba, za a naɗe wannan saman, ba a ƙarƙashinta za a mana hisabi ba. Famin aina takunu al-khala'iq? Tambaya na gashi nan. Famin aina takunu al-khala'iq? A ina ne halittun Allah za su kasance? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi zulumat fawqa sirat. Kun ji magana? Fi zulumat fawqa sirat. Annabi ya ce a cikin wasu duhai akan kafa siradi. Kaga ga duhun siradi, ga yaukinta, ga siraranta, ga kuma tsawo da take da shi. Masiratuha salasatu amin. Malamai suka ce tafiyarta kamar tafiyar shekara 3 ne. Tafiya kawai kana haurawa shekara ne, kana senta shekara ne, gangarawa kuma shekara ne. Allah ka siratar da mu, Allah ka yafe mana zunubanmu, Allah kar ka kama mu a wancan ranar. To a wancan rana Annabi sai ba wannan Bayahude ansa, ya ce masa fi zulumati fawqa sirat. Sai ya sake tambaya, ya sake tambaya ta biyu. Mahallu shahid a ƙarƙashin wannan aya, malamai sun mata fassara biyu, amma fassara ta biyu da muka karanta Ita ce mafiya yawar abin da malaman tafsiri suka tafi a kai. Wa in minkum, ai babu wani daga cikin ku illa wariduha, face sai ya bi ta kan kafa siraɗi, ya bi an gwada aikinsa. Kana ala rabbika hatman maqdiya, lallai kuma ya kasance akan ga Ubangijinka alkawari ne da yayi maqdiyan, ai hatmuhu wa qada bihi la yatrukuhu, wato alkawari ne da Ubangijinka yayi zai cika shi, sanar kuma ba zai bar wannan alkawarin ba. Summa nunajjil ladzina taqaw, Allah ya ce sai mu seratar da masu takawa akan kafa siradi, wa nadaru zalimina, sai mu bar kafurai jisiyan suna tutturkushe akan gwiwowinsu. Sai Allah ta'ala ya ce
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا.
Allah ta'ala sai ya ce wa iza tutla alaihim ayatuna, idan ana karanta musu ayoyinmu su mummunai da kuma waɗanda ba mummunai ba, idan ana karanta musu ayatuna, ayoyinmu na Alkur'ani mai girma, bayyinatin, waɗanda suke da bayanai bayyanannu, qala allazina kafaru, sai ka ji waɗanda suke kafurai sun ce lillazina amanu, ga mummunai, ayyul fariqaini khairun makama. To daga cikin ɓangarorinmu guda biyun nan, ɓangaren ku mummunai da ɓangaren mu da ɓangaren su su kafurai, ayyul fariqaini khairun makama, wani ɓangaren ne daga cikin ɓangarorin nan guda biyu ya zame mafificin ɓangare daga ciki? Ɓangaren mu ne mu mummunai ko ɓangaren su ne su kafurai? Jama'a, mun ji tambayar da kafurai suka yi? To sai Allah ta'ala ya ce, suka ce wai wani ɓangaren ne khairun makama, ya fi masauki kyakkyawa, wa ahsanu nadiya, kuma ya fi abokanan hira waɗanda suke majalisi ɗaya. E, gurare nan guda biyu, makam su ne kamar idan aka dubi gidajenmu su kenan su kafurai, idan aka dubi gidajensu su kafurai da gidajen mummunai, wani gidajen ne ya fi gettuwa, ya fi gyaruwa, ya fi zamantowa daidai da gidan zamani? Kun ji tambayar? Sa'annar wa ahsanu nadiya, idan aka je gwajar hutu, majalisunmu da majalisun kuku mummunai, wani majalisar ne tafi kyawu? To wannan shine wai suke alfahari da ita a duniya. Gidar duniya kafirai da shi suke yin alfahari a kullum. To kuma ku sani ba, al'amarin a gwadar Allah ba haka ba ne. Inda duniya ce ake gwada falala da ita a gaban Allah, to wallahi da wani kafirin bayi da abin da, da babu kafiri da yake da daidai da ruwa da zai kurɓa daidai da cikin cokali. Annabi ya ce laukanati duniya tazimu inda Allahi janaha ba'uda ma saka min halkafir shirbatun min ma. Da duniyan nan ta darajar ta ta kai darajar fiffigen soro a gujar Allah, to da wani kafuri, babu wani kafuri a duniya da yake da ruwa da ya kai cikin cokali a duniya ne, saboda darajarsa bai kai a basa ruwa ba. Amma duniya ba haka take ba. Duniya ma bal kazamiya ce a gaban Allah subhanahu wataala. A duniya mal'una wa mal'unun ma fiha illa dhikrullahi wa man wala. Inda a ce duniya aba ce da Allah ta'ala yake dubanta, to da babu wani wanda yake fankami a duniya face mummuni.
Inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu wa man la yuhibbu. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da ma wanda baya so. Wala yu'til imana illa liman yuhibbu. Amma imani Allah baya bayaswa sai ga wanda yake so. Allahumma ja'alna min ahbabihi. Allah ka samu na daga cikin masoyanka. Idan kana da imani shine alamar Allah yana son ka, ba wai in kana da duniya ba. Da duniya wata aba ce, to da yau Allah Tabaraka wa ta'ala bai bar kafirai a cikin ta ba. To mama, wai menene a duniyar nan ne? Me a duniya? Ita duniyar nan fa idan kana neman abun da yafi komai kankanta, to duniya ce, rayuwar duniya ce. Hiya duniya aqallu min al-qalili wa ashiquha adallu min ad-dalili tusimmu bi sihriha qauman wa ta'mi fa hum mutahayyiruna bila dalili. Amma sai kaga kowa yana kuka akan duniya, wadda duniya kuma ba bari wa kuka bace, kamar kamra'atin baghiya, kamar karuwa ce ita duniya. In ta juya baya sai ka ganta fes, amma tana juyawa sai ka kalli fuskanta duk yayi squeezing a sai ta sha ruwa. Ba haka karuwai suke ba? Wani yake bani, Allah ya gafarta masa, yake bani labari ya ce ya taba odan karuwa. Oda ake yi ko supplying ne? To ya taba yin supplying, ya ce ta zo, ya kalle ta ras a saye cir. Ya ce ranar shaidan ya gayyace shi fadarsa. To a wannan lokaci da wannan ta zo ta shiga ɗakinsa, ta ce to let me go and fresh my menene ma take, bari in je ni fresh na kaina. Ta shiga bayan gida, ya ce da wannan da ta kama haka ta koɗe, sai ga cewa kan kamar wani bayan bushiya yake. Da ta sa hannu haka ta koɗe ta ajiye, ta sa a baya ta koɗe ta ajiye. Ya ce wallahi da ta fito, ya ce malam ka san fim horo? Na ce ban sani ba, amma zan nemi sani. Ya ce to irin fim da ake yi na Amerika wanda yake na fatalwa fatalwan nan. Na ce eh na gane. Ya ce to wallahi horo sai da ya fi ta kyau. To ka haka, kamar haka Ibnul Qayyim ya kwatanta mace duniya, ya ce a duniya kamra'atun baghiya, duniya kamar mace ce karuwa. Lokacin da kake neman ta sai ka galle ta ras, kamar in ka sami duniya kamar ba za ka sake samun abin da ya fi duniya ba. Amma daga ka same ta kuwa, kana samun ta nan da ka ankara ta riga da ta halaka ka. Shi yasa Allah ya ce alhaqumut takathur, tare tare ya shagaltar da ku, ba za ku farka ba hatta zurtumul makabir, sai kun shiga kaburburar ku. Kana shigan kabari kana dubawa a wancan lokacin a duniya ga a fixed deposit account akwai biliyoyi, a kaza account akwai saving, akwai current, akwai ka maka kuɗaɗe a cike, sanar ga gida kamar numfashi take yi, ga mota yadda ka san hura mata iska ake yi, ga komai da komai, ga gidan gona, ga kaza ga kaza, baka yi alkhairi ba ko so ɗaya da ita a rayuwarka. To a wannan lokacin sai ka shiga kabari, a wancan lokacin ka fara tunani, a to kuɗaɗe kuɗaɗe, sai ka ga a wancan lokacin ba sa amfani. Yau la yanfa'u malun wala banun. Dukiya ba zai yi amfani ba, ‘ya'ya ba za su yi amfani ba, matsayi da ka hau kai ba zai yi amfani ba. Ma aghna anni maliya, halaka anni sultaniya, khuzuhu fagullu. A ranar sai mutum ya fara yana tunanin to matanka, to yaranka ma ba su bi ka ba, ina matanka? Wata matan da tun baka karasa mala'ikar mutuwa bai karasa zare ran ba, ta fara tamin wani abu ne tukunna za ta yi wub da shi? Allah kuwa ta fara tunani a cikin 'yan gidanka wani ɗan saurayi saurayi ne mai jini a cikinsa, ta yi wub da shi shi ma.
A falon nan da kake, wancan yaron gidanka da kake hararansa, in zai yi ma tuƙi kana daka mai tsawa, to a falon da ka mutu kake kwanciya da ita a ciki zai zo ya kwana da ita. Akan duniyar ne wai muke yin kuka. Ka jiran mutum kamar zai kashe kansa akan duniya. Annafsu tabki ala duniya wa kad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Amwaluna li zawil mirasi najma'uha wa diyaruna li kharabi dari nabniha. Saboda haka kar mu damu da duniya. Ita duniya fa idan kana binta to tafi baka wahala, amma idan ka bi Allah, Allah zai sa ta dole ta bi ka. Idan ka bi Allah sai Allah ya sa duniya ta bi ka, amma idan ka ki Allah ka ce duniya za ka nema, sai ka nemi duniyar ka rasa ta, Allah kuma baka samu Allah ba. Tilka darul akhirati naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan. Saboda haka duniya idan ka neme ta sai ta baka wahala, imma in ka bi Allah sai duniya ta zama mai sauƙi a gare ka. To waɗannan kafiran sai suka ce kalal ladina kafaru lil ladzina amanu, kafirai sai suka faɗa wa waɗanda suka yi imani, ayyul fariqaini khairul makama, a cikin waɗannan ɓangarora gaba ɗaya wani ɓangare ne ya fi samun masuguni kyakkyawa, wa ahsanu nadiya, kuma waye ne ya fi samun wato gurin hutawa, wajen majalisa wanda yake kyakkyawa. Sai Allah ya ce wa kam ahlakna qablahum.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة، إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Allah ta'ala ya ce wa kam, wannan kam ba istifhamiya ba ce, khabariya ce. Ma'ananta kathiran, da yawa, a halakna mun halakar kablakum kafin ku, kablahum kafin su, waɗannan kafiran na zamanin ka ƙananan arna, Allah ta'ala ya ce mun halakar da waɗanda suka fi su kafin ka ya Rasulallah. Ina su Adawa da Samudawa, ina Ƙastawa da Wabarawa, ina Judaisawa da Amalikawa, ina Fir'auna da ya ce ana rabbukumul a'la. Allah ya ce wa kam, da yawa, ahalakna kablahum, ai mun halakar da manya-manyan kafurai kafin su, min karnin, waɗanda suka shuɗe daga cikin al'ummatu da suka gabata. Hum ahsanu asasan, idan dai tarin dukiya ne sun fi su tarin dukiya, sun fi su tarin dukiya da kayan more rayuwa, su ne asas, malan wa mata'an, kayan more rayuwa da kuma dukiya, kuɗi zallar dukiya sun fi su. Wari'iya kuma a ginin jiki Allah ta'ala ya sa su waɗancan kafiran farkon sun fi su. Idan ka ga ginin su, structure da Allah ya yi musu, ka san cewa Allah ya yi mutane a nan. To hum ahsanu asasan wari'iya, sun fi tarin dukiya, sun fi tarin kayan alatu, wari'iya kuma sun fi kyawun gani, halittarsu ya fi kyawu. Kome da Allah ya musu sun ɗara waɗancan na zamanin naka, amma ga shi wai na zamaninka ne suke yin wannan cikon bakin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, kul, ka ce da su ya Rasulallah, man kana fi dalalati, wanda Allah ya hukunta Zai dawwama cikin bata, falyamdud lahu rahmanu madda, sai kaga Allah ya mike masa duniya mikewa, yana yin abun da yake so. To wanda inda Allah, inda duniyar tana da kima, da Allah zai hana, da Allah zai ba Fir'auna. Amma Fir'auna fa kujerar Allah ya ba wa kansa, amma Allah ya ba shi duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce falyamdud lahu rahmanu madda, sai Allah ya shimfiɗa masa duniya, hatta izara aw ma yu'aduna, sai ranar da suka ga abin nan da muke musu alkawari na mutuwa, immal azab, to ko a musu azaba ta hanyar a kashe su a gwajar yaki, ko a kama su su zame fursunonin yaki, wa imma sa'ata, ko kuma alkiyama ta tara mu ta haɗa mu a gaban Allah ranar alkiyama. A ranar alkiyama mu da su za mu gane waye ne waɗanda suke kan tafarki madaidaiciya. A ranar ne za su gane shayi ruwa ne. Mu muna fama da azumi, su kuma suna fama da shan kiɗa, har ma da yi mana dariya. Falyadhaku qalilan falyawmal ladzina kafaru min falyawmal ladzina amanu min al-kuffari yadhakuna. A ranar ne mu ma za mu rama dariya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu. Allah ya ce wa imma sa'atu fa sayalamuna man huwa sharrun makana, da sannu za su sani waye ne yake da sharrin masauki, wa ahsanu junda wa adhafu junda, kuma waye ne mai raunin mabiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi akan waɗannan ayoyi saboda maganganu a kansu ya ƙara fitowa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muna ƙara addu'a ga aran mu, Allah ya bashi lafiya. Marasa lafiyar mu a gadaje asibiti ko a gidaje suke, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tashi kafaɗansu. Allah muna roƙonka a waɗanda suke da bukatu a cikin mu, Allah ka biya wa kowa bukatunsa. Waɗanda suke cikin damuwowi, Allah ka ɗauke musu damuwowi da suke fama. Allah muna roƙonka iyalanmu masu juna biyu, Allah ka soke su lafiya. Allah in ka soke su ƴaƴayen, Allah ka tarbiyyantar da mu da su sama da ƙoƙari da muke a kawo kansu. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka gyara mana ita, ka ba mu shugabanni na gari ba don halayenmu ba. Allah ka ba mu shugabanni na gari ba don halayenmu ba. Allah ka ba mu shugabanni na gari ba don halayenmu ba. Allah ka ƙara sauƙaƙa wa talakawan Najeriya. Allah ka ƙara sauƙaƙa wa talakawan Najeriya. Ya Allah, ma'aikatanmu da suke ayyuka na gwamnati ko sana'ar hannu, Allah ka sa albarka a cikinta. Manomanmu Allah ka sa albarka a nomansu. Makera Allah ka sa albarka a kiransu. Marina Allah ka sa albarka a rininsu. Allah muna roƙonka ka sanya albarka a sana'un dukkanin masu sana'a daga cikinmu. Ya Allah, waɗanda ba su da abin yi Allah ka ba su, waɗanda ba su da abin yi Allah ka ba su masu albarka. Matasanmu da ba su da abin yi Allah ka ba su sana'a. Allah muna roƙonka ƴan matanmu da suke gidaje Allah ka aurar da su. Allah zawarawa da suke gidajen mu Allah ka aurar da su. Ya Allah, gidaje da babu zaman lafiya Allah ka ba su lafiya. Allah ka haɗa kawukansu. Allah ka samu wanye da duniya lafiya. Allah waɗanda suka riga mu gidan gaskiya ka sanya aljanna ce makomarsu. Mu ma idan tamu ta zo Allah ka samu cika da imani. Ya Allah ka cika mana zukatanmu da imani, ka cika mana aljuhanmu da dukiya. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.